Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mazanmu da matanmu, masu aure da marasa aure, 'yan mata da zawarawa, muna muku gaisuwa, muna muku fatan alkhairi. Allah shi sada mu cikin alkhairinsa. Idan muka komo ɓangaren masu mata, nasiha mu gare ku shine, ke a matsayinki wadda aka auro, an auro ki ne a bisa sharɗa wanda malamai da shaidu suka zauna aka haɗa wannan aure tsakaninki da wanda kike so. Kuma an haɗa auren ne bisa sharaɗi na ciyarwa, tufatarwa, addini da rashin lafiya, gurin zama da ma'aruf daidai gwargwadon samunka. Ke kuma an ɗaura auren ne a bisa sharɗa biyayya, biyayya, ɗa'a, addini, a bisa sharaɗin wanda bai saba ma shari'a ba. Ki riƙe wannan, shi ya riƙe wancan. Shi yasa muke ta magana kamar abin da Malam Daurawa ya faɗa shekaru wajen 6 ne ko 5. Wallahi al'ummarmu ta kai wani irin yanayin da za a ce wallahi sai sun shiga aji an karantar da su zamantakewan aure kafin ma a yi auren, saboda kwamacalar ta yi yawa, kwamacalar ta yi yawa. So ki san sharaɗi, ki san haƙoƙin da ke kanki kafin ki aure. Kai ma ka san haƙoƙi da sharaɗan da suke kanka kafin kai aure. Shine da kuka yi auren za a samu zaman lafiya. Kafin ma a ce wata za ta shigo, a ku biyun ma rak ku gyara kanku. Ibada ake, mijinki ne. Duk duniya babu wanda za ki fara gaya ma kukanki sai shi. Amma abin takaici, abin al'ajabi, wai kana auren mace amma sirrikanta da damuwoyinta suna waje, ko dai wajen 'yan uwanta mata ko wajen ƙawayenta mata. Wata ma don lalacewa abokananta da suka yi makaranta maza su suke bata shawara, su suke control ɗin gidan, saboda tsaban lalacewa da sanin rashin mutuncin auren da ma meye auren, addini yake ko nanaye. Auren yanzu addini ne ko nanaye ake? Kana shiga gidajen mutane za gane auren yanzu nanaye ake, ba addini aka ɗauke shi ba. Don ban da lalacewa da nanaye, kina zaune da mijinki, wasu ne suke control ɗinki, su suke baki direction, su suke ce miki ga yadda aka kamata ki yi. Duk damuwoyinki yana waje. Ya za a yi ko kana auren mace ka samu kwanciyar hankali? Alƙiblar ta ba a gare ka take ba, tana can ana control ɗinta a waje. Sai an ce ga abin da za ta yi, in kai kaza ga abin da za ta yi. Wace irin al'umma ce wanda ba su da addini? Marasa addini ma ba su haka. Al'umma da bata yarda da addini ba kowane iri, ƙila ma ɓera suke bauta mawa, ƙila bishiya ma suke bauta mawa, amma ba su da irin wannan lalataccen tsarin da mutanenmu suke yanzu. Ba shi ne matsayin mu ta ganin abu yana ta lalacewa. Auratayyar mu ga sunan sun zama wasu iri, ƙabilu wanda ba mu ba, su kunya suke ji, ɗarɗar suke su ba mu auren 'ya'yansu saboda tsafin lalacewa. Lokaci bai ƙure ba, bai ƙure miki ba, bai ƙure miki. Yanzu haka in kina cikin gidan mijinki, ki ɗaukan mu kanki tsarin zaki gyara rayuwarki da mijinki. Allah zai taimake ki kuma zaki gyara. Kaucewar da yake da zumbura bakin da yake da rashin dawowa da wuri da yake da ba ruwan shi da ke sai abinci, wallahi in kika gyara zaki ga yadda zai dawo. Duk da dai kin nasa masa wani guba, wani training da kika yi masa tun zuwanki ya tashi da shi, dan namiji yana da wannan. Idan kika yi masa wani irin training na rashin kulawa na kaza, kafin ya wayoyo ki zaki sha wahala. Amma in dai kika wayoyo shi, wallahi shi kuma zai dawo. Masu mata daidai da ku nike, ba masu ma irin igiya biyu ba, igiya uku, a'a, masu ɗayan ma ya ake karewa. Matakka matakka ce, mijinki mijinki ne, ba ki da wani abu sai shi. Zamantakewa na cikin gida ba za ka iya yi da matarka ba kai, sai dai bakinka a waje ake jin shi, Ana far'a, ana labari. In ana labari za a jiyo muryarka, in ana dariya za a ji muryarka a sama. Amma a gidanka da 'ya'yanka baka da wannan lokacin. Wannan wace irin rayuwa ce? Baka taya iyalinka aiki, baka wanka tare da matarka, ba kwa cin abinci tare da matarka, yaushe ƙauna da shauƙi zai shiga? Ba matarka ba, ko yanzu ku duba ɗabi'a ta da iyayenmu da kakanninmu, yanda wancan gidan za a fito da abinci, wannan gidan za a fito da abinci, wancan gidan za a fito da abinci, a zauna a ci. Ka duba yadda zumunci da ƙaunar juna take. To bare ko matarka da 'ya'yanka wanda kai ka haife su, ka auna wancan kawai ka gani, ka ga yadda zumunci da ƙaunar juna take a da. Kuma gidan wancan ba abinci ba za a gane ba, saboda ya zo ya ci, an ci, an sai mun gyara janiban gaba ɗaya. Kuma ke ki kasa kunnenki, waɗannan maƙiya da suke ziga ki suke sa ki a hanyar banza, billahi allazi la ilaha illa huwa maƙiyanki ne. Kuma in kika sake a cikin masu wannan zige-zigen, wani yana nan zai raɓo mijinki yake so, ko ya gaya miki ko bai gaya miki ba, ke ki san da haka. Wallahi cikin masu miki famfo mijinki suke so. Ya faru ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ni hannu ya faru da ni, bari ma gaya muku ƙarara, hannu ya faru da ni. Ana ziga ki, ana kaza, ana kaza, ga yadda zaki. Cikin manya-manyan masu ziga ki wata za ta zagayo, wallahi tallahi, wallahi malam, ni na ganka kuma na ga kai matanka wallahi ba su menene ba, na ga za mu dace saboda addini. Munafuka, algunguma, yake zo ki aura. Wallahi ku kiyaye, suna nan shedanu a cikin mata, suna nan suna yawo gidaje, ƙoƙarin su kawai su datsa igiya aure. Annabi mai ne abinda za su je su gaya waccan matar da ba abin da za su samu wannan mijin da ba. Har recording suke wallahi, recording din magana, ko a yi waya su recording saboda tsabar annamimanci. Ko ki kiyaye, ki san addini kika zo gidan miji, ki riƙe mijinki gam. Bari in gaya miki gaskiya, ku kuke ba da mazan. Shi yasa wani daga kin mai training din ba training za ki ga ba shi da buri in ya fita waje, kullun chatting da 'yan mata, suna mai kalamai, suna kwalliya, suna turo mishi, shi kuma ya zuru yana kallo mai. In kuma mai hali ne zai je ya karo aure, ya je ya auro yan bariki wanda za ta zo ta mashi abin da yake so, ke kuma ki jimge nan jigigim. Allah shirye ki. Domin gyara gidajenmu domin mu samu abin da muke so. Muna son ku matanmu, wallahi muna son ku, muna son ku gyaru, domin in kun gyaru 'ya'yanmu za su gyaru, mu kanmu za mu samu nutsuwa. To ku gyara, kaki yadda wata ta zo ta zuga ki akan mijinki. Duk wata ta zo za ta zuga ki, kore kafara, kore ta, kar ta sake ta samu gurbin ma da za ta zauna a gaban ki ta gaya miki wasu magana ki ɗauka. Nan da mazan nan suke tsada, ki riƙe mijinki, ki riƙe mijinki, maza tsada suke, ki riƙe mijinki. Billahi lazi in kika sake wuf za su yi miki da miji. Ki zo kina ta zara idanuwa, na malam da Allah ya samu miji, aure nake so, wallahi shekara na kaza, wa ya ce ki saki? Shi sa muke ta baku shawarwari, ku gyara, ku gyara. Ko na sha gaya muku, ko mijinki yana cutar ki, ya haƙuri, in dai ya tsare miki manya-manyan haƙoƙinki, Allah zai saka miki. Kuma ki tsaya ki san ibada kike. Shi da kanshi, tunda ba shedan ba ne, ba dutse ba ne, da kanshi wata rana zai dawo. Ya gane ya cuta miki, yayi miki kaza, yana baki haƙuri. Nawa aka yi wannan suna ba matan su haƙuri. Allah shirya mana matanmu, Allah shirye mu, Allah shirye mu, Allah shirye mu gaba ɗaya. Duk inda kuke, ina muku fatan albarka, muna muku fatan alkhairi. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, ya gyara gidajenku da 'ya'yanmu gaba ɗaya, ya sa mu wannan auren zai zarce da mu direct ila jannatul firdaus, mai maƙwabtaka da manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Ba yadda za a kai maƙwabtaka da manzo sai ka bi halayensa da ɗabi'unsa. Ɗaya daga cikin ɗabi'unsa shine kyautata ma iyali, sallallahu alaihi wasallam. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Nasiha mu ta yau kenan. Tilawa TV, murya kowa. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.